Sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal, gani cikin azal. Na sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal, gani cikin azal.
Alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ba kuwa muka yi ne?
Eh wallahi mummy, wannan sunanta Karima. Ɗaya daga cikin irin waɗanda Daddy ya saba taimakawa wannan. To shine na ganta a hanya na ce to bari in kawo ta. Ko za ta ɗan taimaka miki a irin aikace-aikacen gidan nan. Tunda na ga tun bayan rasuwan Daddy ba isasshen lafiya ba ne da ke. Kuma kin gani ba zama nake yi ba. Sai na ce bari in kawo miki ita. Ko ɗan aikacen ta dinga ɗan taimaka miki da shi a gida.
To, kin tabbatar kin yi bincike?
A'a mummy, ba wani abu wallahi. Ki kwantar da hankalinki. Na tabbatar, da ban tabbatar kin san ba zan kawo miki mutumiyar banza ba.
To, shikenan, ki shiga da ita.
To shikenan mummy, mun gode. Karima, tashi.
Shuhura, ki sani ke kaɗai ce a gabana wanda nake kallo kullum kuma nake samun nutsuwa a yanzu. Halin da na ganki kina cikin wani matsala ne, ba zan iya gani in bar ki haka ba. Ni ma'aifiyarki ne, ki sanar da ni me yake faruwa.
Ba komai, amma ina so in tambaye ki.
Ina sauraron ki.
Mommy, idan mutum ya cutar da wani ta hanyar hana shi cikan burinsa ko kuwa ya jawo masa wani damuwa, menene mafi dacewan abin da mutum ya kamata ya yi idan har ya gane kuskurensa?
Amma ki sani, in wani ya laifi ma wani, Allah baya yafe mai. A taƙaice, wanda ya cutar da wani ya kamata ya nemo shi domin ya nemi gafara. In ya yafe masa, sai ya roki Ubangiji don shi ma ya yafe masa. Sannan inda hali, bayan wanda ka cuta ya yafe maka, sai ka faranta masa rai saboda shi ma ya yi farin ciki. Wai me yake faruwa ne ni kam?
Mummy, ba komai, kar ki damu. Ni bari in shiga daga ciki don na gaji sosai wallahi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam, sannu da aiki.
Yawwa, sannu.
A gida?
Alhamdulillah.
Mama fa?
Mama wallahi ba ta nan, ta tafi ƙauye. Yau kwana 10 ba ta zo ba wallahi.
Kuma muna tafe da saƙo mai muhimmanci. To tunda ba ta nan, bari mu yi magana da kai mana.
Sannun ku da zuwa.
Eh.
Bari in kawo muku abun zama. Sannun ku da zuwa, ga wajen zama ku isa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, Alhaji.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Daman akwai saƙon da kamar da na gaya maka mun zo za mu ba wa mama. Tunda ba ta nan, kai za mu gaya maka. Ranki daɗe, za ta ma bayani.
Ina gajiya? Lafiya ƙalau. Mun same ku ƙalau?
Lafiya ƙalau, sai godiya.
To sannu. Mu wakilai ne daga wani kamfani. Shi wannan kamfanin tana da shiya.
Mai gidauniyar taimakon ma'aikatansa da kuma wasu al'umma. A ƙarƙashin binciken da wannan kamfanin ta binciko, gidanku na ɗaya daga cikin gidajen da ta binciko wanda za a taimaka musu. Sannan kuma kamfanin tana jajanta muku akan abin da ya faru ku daga baya a baya can. So shine muka ce bari mu zo mu jajanta muku akan abin da ya faru. Sannan kuma kamfanin tana muku albishir da kan cewa Sultan zai dawo, sannan kuma ta sa baki al'amuranku.
Sultan nawa zai dawo?
In Allah ya yarda.
Ƙwarai.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka. Gaskiya na ji daɗin hakan sosai.
Ba komai, kar ka damu.
Na gode, Hajiya.
Kuma bayan haka wannan kamfani ta mallaka masa gida har da mota.
Gida da mota?
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillahi, Allah mai iko kenan.
Kuma in mama ta dawo ka gaya mata cewa zuwa gobe da safe ku zama redi, za mu turo a ɗauke ku, kuma ba mu buƙatan ku tafi da komai, akwai dukkan abin da kuke buƙata a can. Sannan za a dinga tura muku 'yar aiki wadda za ta dinga muku aiki, in kuna buƙatan wani abu duk za ta yi muku. Saboda haka in mama ta dawo a gaya mata a zama redi.
Amma zan faɗa mata in Allah tana zuwa abin da zan mata albishir da shi kenan.
To lallai.
Na gode sosai.
To mu kan za mu koma.
Ka za ku koma, Alhaji?
Lallai za mu koma.
To Hajiya, huta gajiya.
Madalla.
Ba komai.
Na gode.
Ka gaishe ta.
Za ta jin Allah yadda.
Yawwa.
Sannu sannu.
A gaskiya mama, na ji farin ciki da na gan ku a tare a nan. Mama, ina can ina zaune, wallahi kullum tunanin ki nake yi.
Haba, ban da kai Sultan da abu, tun da ka bar ni a cikin abokanai masu arziki, masu mutunci.
Ni fa gaskiya Sultan, ba na so a dinga tuna abin da ya faru ya wuce a baya. Ya kamata mu fuskanci gaba. Ina ga kamar haka zai fi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya na gaji.
Wuni ƙalau.
Lafiya.
Ya ina wuni?
Lafiya.
Ya ina wuni?
Lafiya.
Ko da yake ba wani aiki ma, amma dai na ɗora girki, ki ɗan shiga ki duba mini.
To Hajiya.
Kai, Hajiya, wai ni kan yarinyar nan ba aiki a gidan nan ba. Hajiya, sallame ta mana.
A'a Sultan, tunda 'yan kamfani ne suka turo ta, to bai kamata ka ce za a kore ta ba. Gwara ka bari idan ma kana tunanin cewa da wata manufa ne, ka bari in ka fara fita ofis za ka fahimci koma menene ke faruwa.
Shikenan, ba damuwa. Ba matsala. Ba komai Hajiya.
To yallaɓai, kamar yadda na fara ma bayani, wannan shine ofis ɗinka, kuma nan shine ofis ɗin MD na wannan kamfani. Ya ce a sanar maka cewa hazaƙarka da kuma mai da hankali da kake a bisa aiki da binciken da aka yi, shi yasa ya ce a tabbatar maka da haka.
To, wannan ba komai. Amma yaushe zai dawo ne?
Lalle ya ce ba sai ka ɓata lokacinka wajen son yaushe jiransa yaushe zai dawo ba. Shi dai kawai ya ce yana buƙatar ka zama mai jajircewa da kuma nuna hazaƙa a cikin aikinka a kowane lokaci.
Shikenan, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina. Zan sa himmata da ƙwazona da ƙarfina iya bakin ƙoƙarina in ga wannan abu ya yi kyau in Allah ya yarda.
Da kyau yallaɓai, da farko ni ne manaja na wannan kamfani, sannan akwai directors da sauran ma'aikata. Yanzu haka ma na haɗa muna zama da su, suna jiran mu.
Ok, amma ina son ku tashi da wuri saboda zan dawo mu ƙara fahimtar wasu abubuwa tsakanin ni da kai.
Wannan ba komai yallaɓai, insha Allahu.
To ba damuwa. Allah ya yarda, Allah ya amince.
To komai al'amura na rayuwa in ka bi shi mai ƙarewa ne.
Haka ne wallahi yaya. Wai maganar tafiyan naka yana nan ne kam?
Au, har ma so kike in tafi?
Wallahi ba haka ba ne kawai yaya, ina so in ji irin tsarabar da zaka kawo min ne.
Ki dai haƙuri. Zan kawo miki tsaraba na musamman sai dai in ba za ki haƙura ba.
To wace irin tsaraba ne? Ina so in ji wani irin tsaraba ne zaka kawo min.
Ke dai ki taya ni da addu'a in dawo lafiya. Za ki samu tsaraba sai dai in ba za ki gode ba.
Haba yaya, ta ya za a yi mutum kyauta ya ƙi godewa? Sannu da yallaɓai.
Yawwa. Ok ji, ina son yi magana da ke. Zan tambaye ki ne tsakanin Bashir da Ibrahim. Na ga da kafin Bashir ya tafi akwai mu'amala tsakaninku mai kyau.
Amma kuma yanzu na ga da baya nan kin dawo kan Ibrahim kuna mu'amala tsakanin ku da shi. Ko zan iya sanin abin da ke faruwa?
Wato yallaɓai, shi Bashir bai riga ya faɗa min abin da yake cikin ransa ba.
Okay.
Duk da ma dai na ɗan fara fahimtar wani abu. To ya Ibrahim kuma ya riga ya sanar da ni cewar yana sona. Wannan shi yasa na allaka rayuwata da shi har ma na kasance da shi.
To gaskiya ba na son wani rashin jituwa ya shiga tsakanin ku ne saboda dukkan su aminai na ne.
In ce ban yi laifi ba.
A biki laifi ba.
Na gode.
To shi kenan. Ki gaida su Hajiya.
Za su ji.
Yawa.
To, kun ji, wannan shine abin da ya faru tun lokacin da aka kama Sultan har izuwa yanzu dawowarsa.
Kai jama'a, sai abin da yake faruwa kenan?
To, abin da ya faru dai ya riga da ya faru, Hajiya, kuma mun riga da mun zama ɗaya, amma muna ƙara ba ku haƙuri akan abin da ya faru.
Ai mu ne da godiya. Mun gode.
Ba komai Alhaji. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma ɗan adam akwai ƙaddara tana iya faɗo masa sai ya tawakkali ya ɗauka. Abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Allah ya kiyaye mana na gaba. Komai ya riga ya wuce.
Alhamdulillah, sam abu ɗaya maganan MD nan da ta ɗaura ka, to za ka ci gaba da riƙewa har izuwa lokacin da za mu ga abin da za mu yi a kai.
Ba damuwa. Na gode Allah ya saka.
To Hajiya, kin ga rayuwa kenan, baka san inda Allah zai jefa ka ba. Mu dai muna ƙara ba ku haƙuri akan abin da ya faru. Yanzu mun riga da mun zama ɗaya.
Ba komai wannan. Wannan ba komai.